Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana, littafi na 38. A littafin da gabata muna nan a daidai inda ƙarfe 6 daidai ana ƙoƙarin fara kiran sallar, motocin su ya shigo a tare kamar ma sun haɗa baki, rungumar juna suka yi suna ƙoƙarin shiga ciki. Motocin LTG ya shigo, dakatawa da shiga suka yi har sai da ma suka jira aka buɗe masa ƙofa ya fito sanye da face mask. Sara masa sojojin suka kame waje ɗaya suna jiran ya wuce. Mai Jomeri ce a gaba, sai LTG, sai kuma Khalifa da ke bayansa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shine tsarin aikinsu, shi ya ba da rayuwarsa wajen ceton 'yan ƙasa, su kuma sun ba da rayuwarsu wajen ceton nashi rayuwar. Shi ya saka ko da yaushe suna position ɗinsu, ko da wani abun ne ma zai same shi, to sai ya fara samun Major Mary in dai kan ta gaba ne, in kuma ta baya aka kawo farmaki to sai ya fara samun Khalifa. Duk da suna da ƙwararren horo, kuma shine nan ya horar da su da kanshi wajen sa a wajen shi suka je suka koyi abubuwa da dama. A haka suka je suka rungume shi suna yi mishi ya gajiya kafin nan suka shiga gida. ACP Jawan na tsokanar Major Mary wai ma har yanzu ma ta gagara koyon Hausa. Duk da ta jima da su, ita kuma ta ce mishi ma ai yaren naku ne ma akwai wahala, shi yasa na gagara koyo. Haka dai suka shiga ciki, kowa nashi part ɗin ya shiga saboda su yi wanka su fito su tafi masallaci. A ran ƙarfe 8:30 an gama shirya abinci, nan ma fa babu su Umaisha, suna can part ɗinsu. Yau hira yayi daɗi tunda suka yi sallar magariba suke zaune kamar ma wasu kayan wanki suna hirar rayuwa. Yau yini suka yi a ɗaki kamar wasu munafukai. Ko yunwa wannan karon ba sa ji. Har aka yi sallar isha ba su suka tashi ba, sai hira suke suna dariya. Kowa ya hallara a dining amma su kam sun yi shiru. Abbi ne ma ya tambaya ina suke Fatime. Fatime ta yi saurin cewa za ta je ta kira su. Dakatar da ita Amin ta yi, ita ta tafi da kanta. Bayan ta shigo ne ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon su, hankalin su yayi nisa, ba ma su san da cewa ta shigo ba, sai dariya suke faman yi suna cikin nishaɗi. Sai kawai tsinkayar murya suka yi tana magana, ni kan yau me yake damun ku ne? Cin abincin ma sai an tura an kira ku iye? Duk shan jinin jikinsu suka yi suka fara kame-kame. Yar ƙaramin tsaki Ammi ta ja kafin nan ta sauke idanuwanta akan Sabriya ta ce, ke ma da bakya da lafiya kin tsaya kina biye musu ko? Garin shashanci su je su fame miki hannunki ko? To Allah har in na sake ganin ki a faɗin ku ko sai kin samu lafiya, can faɗin momin ki zaki koma yanzu da zama, ba za ki ƙara zama a cikin su ba. Tana gama faɗar hakan ta saka kai za ta fice, sai kuma ma ta tsaya ta juya kamar wasa ta tambaye su, kun yi sallan isha ne kam kuka zauna a wannan hiran naku haka? Jalila ce ta girgiza kai alamar ba su yi ba. Da ɗimbin mamaki Amin ta kalle su tana sallallami kai. Kai dubanta ta yi zuwa ga haɗaɗɗen agogon da ke manne a bedroom ɗin nasu. Irin European large luxury wall clock ɗin nan ne. Ƙatoto da shi, mai girma sosai, ta ga har ƙarfe ma 8:40 yanzu ake nema, almost ƙarfe 9 a taƙaice. Ƙarasa shigowa ɗakin Amin ta yi, ta samu guri kusa da su ta zauna. Sai dai kansu suka fara kame-kame na rashin gaskiya. Duban su da kyau ta yi kafin nan ta fara magana kamar haka. Kar ku bari abun da ba halin ku ba ya fara tashi a kanku, wato wasa da sallah, ban san ku da haka ba. Shin kun san hukuncin mai wasa da sallah a nan duniya kuwa? To ku saurara ku ji. Na farko, za a ɗebe albarka a rayuwarsa. Na biyu, za a gusar da kamata mutanen ƙwarai a fuskarsa. Na uku, duk wani aiki da zai yi Allah ba zai taɓa bashi lada ba. Na huɗu, ba za a ɗaukaka addu'arsa zuwa sama ba. Na ƙarshe kuma baya ɗaya daga cikin addu'ar salihan bayi. Ga kuma huƙuba da za a yi masa lokacin mutuwarsa. Zai mutu a matsiyaci, zai mutu yana jin yunwa, zai mutu yana jin ƙishi, wanda ko da ruwan ƙoroman duniyan nan za a bashi ba zai taɓa masa maganin ƙishin ruwa da yake ji ba. Huƙuba da za a yi masa a cikin kabarinsa kuma su ne kamar haka. Za a ƙuntata masa kabarinsa har sai a ƙarƙarinsa ya haɗe da na ɗaya ɓangaren. Za a saka masa wuta a cikin kabarinsa ya yi ta juyawa a ciki ba tare da dare ko rana ba. Kuma sannan za a saka masa wata macijiya a cikin kabarinsa mai suna Shuja'ul Akra'u. Daga cikin macizan wuta za a ɗauko ta. Idanuwanta na wuta ne, farcenta na wuta ne. An yi shi kamar da baƙin ƙarfe. Tsawon farcenta ɗaya tsawon tafiyar wuni ɗaya ne.
Za ta yi wa mamaci magana, za ta ce, "Ubangiji na ya umarce ni da in yi ta saranka tun lokacin sallar safiya har lokacin sallar azahar, daga azahar har la'asar, daga la'asar har magariba, daga magariba har isha'i, daga isha'i har safiya. Kuma duk sara ɗaya da za ta yi wa mamaci sai ya nutse a cikin ƙasa, an yi mai azaba, azaban da ba zai taɓa gushewa ba har ranar tashin alƙiyama yana riskanta. Ga kuma hukuba lokacin fitowa daga kabari, hisabi mai tsanani, fushin Ubangiji, ga kuma shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah akan lokaci. Duk kun san da haka, amma shine tsaban hira yayi muku daɗi kuka bar sallah ya wuce ku ko? To duk abin da za ku yi ku biyo baya, ya biyo bayan sallah. In kun yi sallah ku yi shi. Daga zarar lokacin sallah yayi, ku tabbatar da kun je kun yi sallah. Tsananin sanyi da jikinsu yayi, irin azabobin da aka tanadarwa mai wasa da sallah ne, ko motsawa sun gagara yi, tsabagen sun yi kuskure. Kai a sunkuye a ƙasa, sun yi dana sanin wannan doguwar hira da suka tsaya yi, har ma yasa lokacin sallah ya wuce musu. A zuciyoyinsu kuwa sai astaghfirullah suke yi. Ganin sun yi regretting abin da suka aikata ne, Ammi ta ce, "To ku tashi ku je ku yi sallah, ku sauko downstairs sai ku ci abinci. Mu kan ba za mu jira ku ba. Allah ya sa mu dace." Few of them ne suka iya amsawa da amin. Ai kuwa Ammi ta fita, duk suka miƙe domin gabatar da sallah ta isha'i. Ko da suka idar da sallah suka sauka downstairs suka ci abinci, Sabriya part ɗin Anti Amarya ta je, ta kwanta akan kujera 3 seater ita ɗaya ita ɗayanta. Anti Amarya da Uncle duk suna a main falo ana hira. Bata ji shigowar shi ba, sai kawai dai ta ji an sa hannuwa an rufe mata ido. Sabriya sarauniyar 'yan tsoro. Ihu ta saka tana ƙoƙarin faɗuwa ta kan hannuwanta da ke ciwo. Da hanzari ya cire hannuwansa a fuskarta yana tallafo ta. Dawowa hayyacinta ta yi ta ga shine gyara mata zama akan kujera. "Tajuju, ka tsoratar da ni da yawa. Ƙirjina bugawa yake da ƙarfi kamar zai fito waje." Bai tanka ba sai da ya samu waje ya zauna tukunna. Da muryarsa mai cike da zaƙi da taushi ya ce, "Kin fiye tsoro da yawa, Asara." Tom, ai duk kai ka ja na tsorata ɗin. Nan ma bai ce mata komai ba, sai fito da wani 'yar ƙaramar box daga cikin aljihunsa yayi. Jikin box ɗin nan kaɗai abun kallo ne, balle kuma ma in an buɗe cikinsa. A hankali ya buɗe box ɗin, wani irin haɗaɗɗen diamond ring ne a cikinsa. Ko ina na jikin zoben nan sheƙi da ɗaukar idanuwa yake yi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san wannan zoben wasu 'yan sirarrun miliyoyi ba za su iya sayan sa ba, tsabar kyawunsa. Shagala Sabriya ta yi da kallon zoben da ya matuƙar tafiya da hankalinta, tunda take bata taɓa ganin zobe mai kyau da darajar wannan ba. Sheƙinsa sai ɗaukar mata idanuwa yake yi, amma duk da haka ta ma kasa haƙura da kallonsa. Ƙyasta mata yatsa a fuska LTG ya firgita ta yi ta dawo har natsuwarta. Ta kalle shi da niyyar ya yi masa magana. Other hand ɗinsa ya yi using wajen ɗaura yatsan shi akan pink lips ɗinta, alamar ta yi shiru. Baya son ta ce komai, cire zoben yayi a cikin mazauninsa ya ajiye a box ɗin akan center table. Hannuwa ya riko da nashi hannuwan nata ya kamo, sannan ya kalli idanuwanta da rikitattun idanuwansa da ke zautar da ita a duk sa'in da suka haɗa idanuwa da juna. Zarazaran fingers ɗinta yake ƙarewa kallo kafin ya zura wa yatsan nan na kusa da 'yar ƙaramar cikin su zoben. Kallon hannuwanta yayi, ba ƙaramin dacewa da kuma kyau zoben yayi wa hannun nata ba. Shi kanshi ya kasa ɗauke idanuwansa a kai, sai ma shafa hannuwan yake yi. Cike da tsananin murna ta ce, "Wow, Tajuju, zoben nan yayi matuƙar kyau sosai. Thank you so much. Amma daga gani ya kai miliyoyi, miliyon 1 ko, Tajuju? Dan na ga kamar ma na lu'u-lu'u ne." Ta faɗa cike da murna. Cikin rashin son dogon magana ya ce, "Bashi da wani tsada fiye da millions ne. 5 millions ne only. Ya miki kyau ne ko? Ko a kawo wanda ya fi shi?" Ya tambaye ta idanuwansa akan kwantaccen baƙin gashin kanta da babu ɗan kwali ko hula. Ya zubo tun daga kanta har ƙugunta. Zaro fararen manyan oily eyes ɗin nan nata ta yi. She was shocked da ta ji wannan amount of money na zoben hannuwanta. Haka hannun ya fara rawa, domin hannunta ne yake ɗauke da zoben da ya kai kimanin naira miliyan 5. Kana ganin miliyoyi miliyoyin kuɗi har miliyan 5 na kuɗin gaske? Haba Tajuju. Yadda ta wani firgicewa jin kuɗin da ya faɗa mata ɗin ne yasa ya dawo da kallonsa a kanta. Hararanta yayi da yasa ta natsu ta dawo hayyacinta. "Ban son shirme. Yayi ko bai yi ba?" "Yayi kyau sosai and na gode sosai." Tun daga nan babu wanda ya sake cewa wani abu a cikinsu, don ta lura yau ma baya son magana, ita ma sai ta yi shiru kawai dai.
Can kuma kamar ma wacce aka tsikarawa allura ta ce, "Tajuju, yaushe za mu yi aure?" Ba tare da ya ɗago kai ba a daƙile ce, "Ba yanzu ba tukun, za mu yi aure sai kamar nan da shekaru 4, lokacin kin cika shekara 21 zuwa 22. By that time kin fara girma sosai kuma za ki yi nisa a karatunki." Sake ɗan ƙaramin bakinta ta yi tana kallon sa yadda yake fitar da kowane kalma filla filla, hankalinsa a kwance kamar ma ya manta da abin da Ajadiya ta gama faɗa a yau yau ɗin na, hankalinsa kwance kuma ya zo yana cewa wai nan da shekaru. Cikin inda inda ta ce, "Me kake nufi Tajuju? Ko dai kan ka sauya ra'ayi a kaina ne? Wani irin kuma shekara 4? Kana nufin in zauna ina zaman jiran ka har wannan lokaci? Why? Ko baka da niyyar au?" Daka mata tsawa yayi da yasa ta gimtse bakinta a razane saboda yadda yake kallon ta kamar zai dake ta. LTG ko maganganun da ta faɗa ne ya matuƙar fusata shi. Ta yaya za ta tsaya tana faɗa masa wa'annan maganganun, shi bai girme ta ba ne? Kenan ta raina shi ne ma, kuma da ya ce shekara 4 ya faɗa ne don ba za ta fuskanci abin da yake faɗa ba ma. Kare fuskarta ta yi saboda ta yi tunanin ma ko zai mare ta, ganin yadda ma ya hazuka tana kuka ƙasa ƙasa. A faɗace soma cewa, "Na sauya ra'ayi a kanki. Ki a tunaninki ma da sauya ra'ayi na nayi, kina ganin ko inda kike zan kalla? Eh, kada ki ƙara min magana irin wannan. Ba ta haka ake magana ba. In wannan lokacin ya cika sai ki jira ki ga zan aure ki ɗin ko kuma na sauya ra'ayina ɗin kamar ma yadda kika faɗa." Sai kuma da ya gama magana ma ya gama yadda take kuka nan ya sassauta murya a ƙasa ƙasa ya dawo yi mata magana, ya saka hannuwansa ya cire hannuwanta da ta kare fuskarta da shi tana kuka. "To me kuma kike wa kukan a yanzu?" Girgiza kai tayi tana ci gaba da share hawayenta. Boyayyar ajiyan zuciya ya sauke. Baya son ya dinga yi mata magana cikin ɓacin rai, amma ko da yaushe sai ta yi ƙoƙarin wajen sanya shi ya fita a cikin natsuwar da zai sa har ya yi mata magana cikin ɓacin rai. Matsowa kusa da ita yayi ya manna sosai a jikinsa yana jin yadda take sauke ajiyan zuciya, ga kuma shishsheƙa da take yi ƙasa-ƙasa. "Ba kya da lafiya, ki daina wannan kukan naki, bana so. So bana so ki rinƙa yi, kin ji ko? So kike mu yi aure da wuri?" Kanta na kwance akan ƙirjinsa ta gyaɗa mishi kai. Gaba ɗayanta ya ƙare mata kallo, duk da tana jikinsa amma bai hana shi kallonta ba in full. Wata 'yar ƙarama da ita yake ganin ta shi yaran yara 'yan shekara 17 ɗin nan and sweet 16 ya musu kallon, baya musu kallon 'yan mata, kallon ƙananan yara yake musu. Shafa bayan ta yana kallon kanta da ke kan ƙirjinsa. "Na fi son sai kin sake girma ke da Ammi. Ban san ma me yasa kuke wani irin tunani daban ba. Tunaninku kaman zai zo ɗaya ke da Ammi. You are too young for marriage, Asara. Ba za ku taɓa fahimtar abin da nake faɗa ba ne." Ita dai kan ta yi lub a jikinsa ba ta iya cewa komai ba. Farar rigan jikinsa duk ya biya jike da hawayen da take da mama jinazanci. Haka suka kasance har ma na tsawon kamar mintuna 20 kafin nan ta fara motsi alamar tana son ta tashi a jikin nashi. Matse ta yi sosai. Murya a sanye ta ce, "Tajuju, ka sake ni kar momi ko daɗi su shigo." Kamar wacce ta yi magana da gini ko dutse bai kula ta ba. Ba ta da ƙarfin da za ta sake cewa komai ko kuma ballantana ta ƙwace kanta, ta san cewa ba zai yiwu ba. Fuskarsa ta duba ta ga idanuwansa lumshe kamar ma mai bacci, bayan kuma yana jinta. Haƙura ta yi ta kwanta kawai gudun ma kar ta fama wannan hannun nata da bai da lafiya. Har bacci ya ɗauke ta a jikinsa bata sani ba. Jin jikinta ya sake tana sauƙi numfashi ya fahimci cewa ta fara bacci. Kallon fuskar ta yi, "Sleeping Beauty." Yana faɗar haka ya miƙe da ita a hannuwansa kamar wanda ya riƙo 'yar jaka, don shi kan ma baya jin nauyinta ko kaɗan, balle Sabriya bata da wani nauyi. Bedroom ɗin da ya kasance nata ne ya shiga ya kwantar da ita akan gado. Rigar jikinta da ta sa mai hannun base, wuyansa na da faɗi kaɗan. Hakan ne ya ba wa rabin tula-tulan damar fitowa. Saboda ko brazier dama bata saka ba. Time ɗin da idanuwansa ya sauka kan fararen rabin tula-tulan da sauri ya kawar da idanuwansa yana astaghfirullah a ran shi. Cikin hanzari ya rufe ta da blanket ya fice a ɗakin yana kashe mata wutan ɗakin. Bude ƙofar falo yayi zai fice, anti Amarya da Uncle Hamid su ma suna ƙoƙarin shigowa. A bakin ƙofa suka haɗe, matsawa suka yi suka ba shi hanya. Uncle Hamid ne ya tambaye sa, "Asara na ciki?" "Tana ciki, ta gama rigima ta yi bacci," ya faɗa yana wuce su a wajen.
Ƙarasa shigowa suka yi, basu shiga nasu bedroom ɗin ba, sai da suka shiga na Sabriya. Anti Amaryan ta tofa mata addu'o'i sannan suka fita. Misalin ƙarfe 2 na dare, tana cikin bacci ta ji ana shafa jikinta ta ko'ina, ana romancing ɗinta. Hannu ta ji akan tula-tulanta ana shafe su. Wani irin daɗi ta ji yana ratsa ta, har wani cizon lips ɗinta take yi da kuma riƙe zanin gado. Jin abun kamar a gaske, kamar a mafarki ne yasa ta buɗe idanuwanta. Bata ga kowa a jikinta ba, amma tana jin mutuwa mutum kwance a kanta, kuma bai fasa shafa ta da yake yi ba. Ga bakinta, ga ɗakin ba haske, sai dai bedside lamp da ya ba wa ɗakin haske ɗan kaɗan. Tashi take ƙoƙarin yi amma ta kasa. Kallon gefen bango ta yi, nan take ta ga the worst tashin hankali, namiji ne kwance a jikinta yana sarrafa ta son ranshi. Tana iya ganin sa a jikin gini, amma a zahiri kuma bata ga kowa a kanta ba. Buɗe baki ta yi ta dinga tsala ihu da iya ƙarfinta da Allah ya bata, amma babu wanda ya ji ko da tarin da take yi. Da ƙyar ta samu damar fara addu'a da duk da ya zo bakinta. Nan take ta ji kamar an tashi a kanta. Kallon jikin bango ta yi, ta ga ya sauka jikin yana tsaye a kanta yana kallon ta, kafin kuma ma ya ɓace ɓat. A hargitse Ikilas ɗin ta sauko akan gado da suke kwance ita da Ramisa. Da gudu ta je ta kunna hasken ɗakin, jikinta sai rawa yake kamar mazari, ga zufa da take haɗawa, ga zafin tula-tulanta da suke yi mata domin sun sha cafka a halin da take ciki. Har wani jiri-jiri take gani kamar ma za ta faɗi. Mari ta kai wa Ramisa a cinye da yasa ta farka. Ta zauna domin dai ita bata da nauyin bacci. Hamma ta tana kallon Ikilas da gaba ɗaya ma tana a razane. Ramisa, akwai mutumi a cikin ɗakin mu nan, akwai wani mutum. Yanzu nan na gan shi yana shafa min jikina. Ita yadda ta ga Ikilas na magana tsorace yasa ta yi tunanin ko mafarki ta yi. Ki addu'a, duk sadda kika irin wannan mafarkin ki yawaita addu'a. Sannan in zaki kwanta ki dinga ɗaura alwala, sai ki fi jin daɗin baccin ki, hankalin ki kwance. In bayan kin yi alwala sai ki addu'o'in bacci. Wani takaici ne ya tsaya mata a makoshi da yasa ta fara hawaye, jin wai Ramisa na ce mata mafarki ta yi, bayan kuma ita a zahiri take ganin abu, ya za a ce mata mafarki ne? Abinda a zahiri take gani kuma yanzu za a ce mata wani mafarki ta yi. Saukowa ta akan gado, ta zo ta ja wa hannuwan Ikilas ɗin suka zauna akan gado, ta kwantar da kanta akan kafaɗarta, ta yi mata addu'o'i. Idan ita ta fi yadda kan cewa mafarki ta yi sosai, ta yi ta mata addu'o'i har ma sai da ta ji hankalinta ya kwanta, ta fara jin natsuwa na sauko mata har bacci ya ɗauke ta. Shafa mata addu'a ta yi a jikinta, ta gyara mata kwanciya, ita ma ta koma bacci hankalinta kwance, domin ta fahimci cewa ‘yar uwarta ta bata cikin hayyacinta. Washe gari kowa ya yi sallar asuba suka koma bacci. Anti Amarya da Ammi suna a kicin suna haɗa kayan breakfast da kansu Fatime na taimaka musu. Abun karyawa kala huɗu aka yi, chips da liver sausage with fried eggs da tea mai daɗi da ya ji kayan ƙamshi, yana ta daɗi, yana ta daɗi, sai daɗi yake yi. Sai ƙosai da kunun gyaɗa da suka yi, sai sinasir da miyan taushe. Na huɗun kuma sun yi soyayyen taliya, irin soyayyen taliya ɗin nan da ya sha kayan lambu. Sun yi ne saboda LTG, saboda shine favorite ɗin shi. Kusan kullum da shi yake breakfast, yadda yake son soyayyen taliya har ma ya koya wa su Sudais, duk sanda ma aka yi su ma suna ci. Suna girki, suna hiransu, suna ɗiban girki kuma cikin kwanciyar hankali irin na yaya da ƙanwa, gwanin burgewa. A ce uwa ɗaya uba ɗaya kuma kun san dole taɗi ta yi daɗi. Ammi, kun yi magana da Tajuddin game da Asara? Dakatawa da kwashe manyan ƙosai da kallo ɗaya za ka yi musu ka ji kyawun ƙosan ya tsinkar maka da haƙori har ma da yawu, har ma da fatan bakinka yana ɗis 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 na kwaɗayi wanda za ka ji kana ji a lokacin. Ta yi ne tana numfasawa ta ce, Abida, ni na yi mishi magana amma ce min yayi wai wai sai ta ƙara girma irin na nan da shekara 4 ko 5 zai iya jiranta. In ma banda shiririta irin na Tajuddin, yaushe har ma za a bar yarinya kyakkyawa ta zauna har wannan shekarun ba aure? Yana ta min kwane-kwane wai ba za ta iya zaman aure ba, na kuma harbo jirginsa. Kallon yarinya yake wa Asara. Bai san ba daga nan abun yake ba. Ba wai a ido ne kawai ma in ka ga mace ma za ka yanke hukunci za ta iya rayuwar aure wajen ɓangaren karɓar haƙƙi ba. Yara 'yan shekara 14, 15 ma aka aurar da su suka zauna, balle Asara da take da shekara 17. Yaran nan sun rena mutane wayo. Haka ma Sudais da ma na same shi ma nake masa maganar aure, amma sai ya ce min wai wai wai.
Kawai wai duk wacce ma muka samu muka haɗa su da ita, shi kan bayi da matsala, amma da sharaɗi sai wacce take da shekara 22 ko da uku. Ki ji rainin hankali fa a wurin yaran nan fa. Ki ji rainin hankali dan Allah. Ni wallahi Tajuddin da Sule suna bani ciwon kai. Daga anti Amarya har Fatime da ke taimaka mata murmushi suka yi suna mamakin halin yaran yanzu. Su gani suke yi yara ƙanana ba za su iya ɗaukan su ba, shi yasa suke cewa su 'yan 20 da za su aura, 'yan 20 da. Fatime da ke wanke hannuwanta a sink ta ce, "Ammi, kar maganar yallaɓai Tajuddin ya ɓata miki rai. Wallahi yaran mazan yanzu gani suke 'yan shekara sha wani abu ba za su iya da su ba. Kwanaki wallahi da ƙyar yaron ƙawata ya yadda ya auri wata maƙociyarsu da iyayensa suka haɗu suka yi aure. Kuma fa shekarar ta 19, shi kuma 26, amma saboda tsaurin ido irin nashi wai ta yi masa ƙarama ba za ta iya da shi ba. Sai da aka yi masa jan ido kafin ya natsu, yanzu gashi har ta haihu. To a ina ƙanƙanuwar yarinyar take?" To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wanda ba ni na kar zomon ba, rataya aka bani. Ko dai kawai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, ba ruwana. Aha.